Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna gadan dazan miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Ina roƙonki dan Allah da ma'aikin Allah kar ki kashe min ɗiyata, zan baki ko me kike so, na rantse da Allah ko me kike so zan baki. Kin ga kake wahalar da kanki, na faɗa miki babu abu da nake so face yarki, na kuma samu. Da ka sai an jima, sai na sake kiranki na wani lokaci gaba. Ɗif! Sai ta datsa wayar ta bar Abida da kiran. Hello? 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 Mansura? Da gudu ta nufi sashin mai martaba tana rusa kuka, ya dube ta a firgice ya ce,
A'a, lafiya Abida?
Miƙa mishi wayar ta yi. Yanzu aka kira ni. Mansura ce ta kira ni.
Me ta ce miki? Eh?
Ta ce min wai da kashe min tawa za ta yi, amma yanzu ta fasa. Da sauri ya shiga duba lambar da aka kira dan ya bi sahu, sai dai lambar a ɓoye take haidin.
Kashe ta za ta yi.
Haka ta faɗa, sai ta faɗa mishi cikin rawan murya, zufa ta karyo mishi.
Wa ya sa Mansura wannan aikin? Baki tambaye ta ba wanda ya saka ta wannan ɗanyen aikin ba?
Na tambaye ta, sai dai bata faɗa min ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin masifa ce haka?
Daga haka Falmata ta shigo. Nara lafiya nake jin ƙarar kuka? Sai ta duba Abida da ke sharar ƙwalla.
Kin ji wai Mansura ce ta buga mata waya.
Ta ce mata me? Da sauri Falmata ta tambaya.
Ta ce mata wai ba za ta dawo da Yasmin ba.
To wai ita Mansura nan me take nufi da ƙin dawo da ɗiyar?
Allah shine masani.
Ina gaba sai an dage da addu'a dan ita ce kaɗai matakin hawa, amma ba kuka ba. Kin tsaya kina ta rarrafsa kuka sai ka ce wani abin? Addu'a zaki kama, ita ce takobin mumini. Haka ya gyaɗa kanshi mai martaba Abdulrahmanu tare da cewa,
Gaskiya fa, gaskiya ne, haka ya kamata a yi.
Sai ta juya tana ƙunshe dariyarta a ciki, wace Abidar ce kaɗai ta farga da haka. Wannan abin shi ya kuma tada wa Abida hankali, ta fita hayyacin fiye da can baya. Kullum za ka ganta firgai-firgai da ita, ta yi rama ta dawo fingilili kazar mayu, ta yi baƙiƙirin ko wanka ba ta kula da ta yi ba. Tana cikin wannan tsaka mai wuyar, Waziri Zayyana ya riske ta.
Abida manyan mata ta gidan sarki. An ce Mansura ta kira ki, haka ne?
Bata tanka mishi ba saboda tuna mata Mansura da yake.
Kai, wannan yarinyar da jarumta take. Ina fatan dai ta yi miki albishin mai daɗi.
Kallon shi ta yi sosan sosai, kana ta ce, Waziri, me ka sani akan Mansura? Bana ko tantama da hannunka a batan Yasmin. Ya aka yi kasan Mansura ta kira ni? To ina roƙonka dan Allah dan san annabinka ka damun da 'yata. Na yi maka alƙawarin baka duk abin da kake so. Zan kuma aikata duk abin da ka sa ni. Komai tsananin shi.
Ha! Ayya Abida, aikin makaro, da a ce baki karya alƙawari ba tun farko. Kuma idan yarki ta dawo kina da tamburina zai cika? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba in samu sarautar nan da nake nema. Mansura dai ni gaskiya ban san me nufinta ba akan wannan yar taki Yasmin. Haka kuma ni ba ni da hannu a cikin lamarin, amma kuma sai na ji daɗi matuƙa domin kuwa yankawa akai akan gaba. Tamkar ma an dubi zuciyata an ga abin da nake muradi kenan. Da haka ina baki haƙuri, ku bar batun Yasmin, ku dai wani batun bayan nan wannan Yasmin ɗin. Sai an jima.
Da sauri ta riƙe babban rigar shi. Ƙarya kake Waziri, wallahi yau sai na ƙulla maka sharrin da sai dai ka kwana a cikin magarƙama, domin sai ka kwana a gidan waƙafi in dai ban ji wani gamsasshen bayani akan Yasmin ba. Na gano kai ne da hannu a ɓatan Yasmin, kai ne kaɗai kaɗa baki da Mansura, kuke neman ku salwata min da rayuwar ya saboda cikar ƙazamin burinka na sanya mulki. Da haka a yau zan fasa kwai. Baki buɗe Waziri Zayya ne ke kallanta.
Ki ce yau mutuwar kasko za a gidan nan.
Wanda ke za ki kwana a ciki. Kin manta cewa sarki yana jin magana ta fiye da zatanki? Shin kin mance ni nasa aka aure ki? Kina tan kina da sauran wata kima a wurin sarki yanzu? Kasancewa farin cikin da zai sa ya ɗaukaka ki a yanzu babu shi, wato na yarki? Ke ba ma wannan ba, kina zaton idan na ce ya sake ki a yanzu ba zai sake ki ba? To a ɗinki, ba zan so a sake ki ba. So nake kina nan kina ta kaba, ai wankan sarauta ta na zama sarki. Idan ko kin ce a'a, take zan lauye magana ta koma wani zancen daban. Wallahi Abida, na zarta ki sharri, da haka sake ni, ki sake ni da ce. Da sauri ta sake shi, inda jikinta ya yi sanyi laƙwas, tana kallo ya fice inda ta rushe da kuka. Shi kenan waziri waye nasara a kanta. Ikon Allah. Mai sauraro, ku biyo ni ta dandalina na sada zumunta na Instagram akan Salbas Official a daren yau ba sai gobe ba, da misalin ƙarfe 8 zuwa 9 don tafka muhawara a dandalina kurum na Instagram akan Salbas Official.
A hayye wata tafi wata, a hayye ko ni na fi, a hayye ba yaro ba.
Yana waƙar yana juya ido, Abdullahi ya dubi Mahe ya ce,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadda shi ne ta maƙerar. Aiko dai shi ne ta maƙerar da kake ji ana labari a kansa.
Sai suka fito daga cikin motar Mahen.
A maraban ku, lale marhaban. To ashe talaka na ganin ku Mahehe?
Sai suka yi dariya.
To ba gashi ka ganni ba?
To ai ka ji fatsiyarka. To sai yaushe bakinka zai goge? Kiɗan fa ya daɗe da sauyawa. Daka rawan ma ya kamata ta sauya. Wani irin kai babu daɗin ji? In ba za ka ce min ta maƙera ba, ka ce ke ɗin mana.
To tunda ka ce ba kai zan ce ba, to ke yanzu dai ai haƙuri, wata alfarma muka zo ai mana.
To ina jin ka, wata irin alfarma kake so?
Ai kin so ɓata gayyar. To ai haƙuri anti ta maƙera.
Ko kai fadan Allah har na ji daɗi. Abu ganda-ganda wai namiji, to ina jin ka Mahehe na.
Daga haka Mahe ya ce,
Wato da Allah wata ce muke neman ta, sunanta Sadiya, wacce kuke wa laƙabi da ko Baushe ne ko menene?
Oh, na gane ta, Sadiyar Boshe wata mai zaman kanta.
Eh to gare ku dai kuke mata wannan ganin, amma dai kaga wannan shine mijinta.
Kai Maye, ban san ƙwarya, ka gaya min gaskiya abin da nake ciki. Yarinyar nan ta gurzu da bariki, yaushe ta garwar lalle?
To ba za ki gane ba, yanzu dai tashi mu je ki kai mu inda za mu same ta.
A'a, to kaga ai tuya nake yi.
Kar ka damu, zan biya ka lada mai tsoka wacce ba za ka samu ba a tuyar.
A hayye na na yi, bari in kira ta zangona ta ƙara samun tuyar, ai ba zan saki 'yar amana ba, dan da ita kuka same ni, ko ba haka ba?
Haka suka ɗauki ta miƙera, ya ce su je wani wuri su soma dubawa. Kai tsaye suka tafi wurin inda suka iske ana gaɗa, mata masu zaman kansu sai rawa suke yi, amma babu Sadiyar Bauchi. Tambaya suke ta yi amma shiru, don haka suka koma gida 'yar tijara. Sai dai can ɗin ma an sanar da su wai ita yanzu ta tafi wurin gaɗa. Abdullahi ya dubi Mahe kana ya ce,
Ina ji a jikina Mahe ba Sadiya ba ce wannan Sadiyar Baushen, domin ko na san yadda Sadiya ta tsani kiɗa. Kai, dan ma kan in gardama da na ce Sadiya ta ba za ta taɓa yin karuwanci ba. A Abdullahi, kaga mace fa wace irin halitta ce da ita, abu kaɗan ke jirkita mata tunani, musamman abu idan ya ratso da rashi ko a ce wayewa, to mace za ta yi shi ko da ba ra'ayinta ba ne ba. Don haka kakkai mamakin fiye da haka ma za su yi aikatawa. A yi ƙaramin tunani mata gare su. Ina cewa Dubai na gano maka ita.
Da haka suka koma wurin gaɗar, suka kuma yi sa'ar ganin Sadiyar Bauchi, wacce kallo ɗaya Abdullahi mata ya ɗauke kanshi tare da yin Allah ya isa da aka gama mishi Sadiya da wannan yarinyar.
Ga Sadiyar Baushen nan.
A'a, wannan fa ba ita bace ba. Ita fa waccan fara ce mai kyau.
A yanzu na gane ta, Sadi Baby kenan. Ku zo mu je in kai ku inda take.
Haba, ni fa in ce.
Kai tsaye suka nufi gidan da za su riski Sadi Baby, sai dai an sanar da su ba ta magarin gaba ɗaya, ta je Agegen jihar Legas ziyarar wata ƙawarta. Matar mai zaman kanta ce ta sanar da su haka, ta yi maza ta riƙo hannun Abdullahi cikin wani irin salo irin na rashin mutunci, ya tankaɗe ta tare da a'uziya.
Ke kina da hankali kuwa? Ba ki da hankali. Kamata yake je ki aure, ba zama irin na wannan wulakancin ba. Don haka Allah ya shirye ku, mu je Mahe.
A to ba za ku je can Agegen ba?
Ba za mu je ba, in dai irin gida ne irin haka.
Haka suka fito, Abdullahi ya dubi Mahe yana murmushi.
Dama me na gaya maka, babu yadda za a yi Sadiya ta iya zubar da kimarta ta irin wannan harkar. Ka ji a shi ma duk wahalar nan da muke sha, wai tana gidan su Mashida. Kai alhamdulillah, mu je kawai.
Haka suka taho suna zantawa, ya so su je tare da Mahe, amma Mahen ya ƙare akan ba zai zo ba, ya hana su sakewa. Bisa tilas ya nufi gidansu Mashi da shi kaɗai, sai da ta nemi izinin mama kafin ta fito suka zuba wa juna ido, tamkar ba su taɓa ganin juna ba. Hawa ya kama ta yi saurin ɗauke kanta da nufin wai kar ya gani, sai dai tuni ya gani ɗin. Ya miƙo mata handkerchief, ta karɓa ta share hawayenta, ya fuskance ta sosai.
Ina da tambaya wacce ta min tsaye, ina so ki bani amsar ta tsakaninki da Allah. Me gaskiyar magana?
Allah ya sa na sani.
An ce min an ganki a Dubai, shin da gaske ne?
Au, kar dai ka ce min nema na ne ya kai ka Dubai, har na ganka a filin jirgin Dubai.
Wa ya faɗa miki na je neman ki?
Ganin ka nai da idona.
Haka ne, amma me ya kai ki Dubai? Kuma ke da wa kika je? Waye? Waye shi?
Ta san shi sarai da matsanancin kishi, amma kuma ta yi niyyar sanar da shi gaskiya. Idan har za ka yarda da ni, sai in ce maka an yaudare ne da nufin wai za a yi min hanyar da zan juya taro ya koma sisi. Ashe ba haka abin yake ba. Manufar zuwa Dubai an yi hakan ne don a cimma ƙazamin burin da ake son cimmawa a kaina. Wata karuwa ce ta shirya tuggu da ni. Ni kuma Allah ya haska min lamarin, sai na gani. Da a ce ma bai maido da ni ƙasata ba, zan iya tahowa bisa tilas kuma ya maido da ni ɗin. A ranar ne kuma na hange ka, har na yi nufin zuwa, sai wata zuciyar ta kwaɓe ni. Na zaɓi da a ce ne wannan ƙazamin harkar, gwara yunwa ta kashe ni, da dai in zubar wa ‘'ya'yana mutunci da kimar su, gara in kwana da yunwa. Wannan shine gaskiya al'amari.
Na yarda da ke, amma me ya kaki nan gidan su Mashida?
A take ta sanar da shi yadda mijin babarta ya koro ta saboda kawai aurenta ya mutu, da dai ta rasa wurin zuwa shine ta zo nan.
Me yana ki je wurin anta a can, dogon yaro?
Wallahi na gudan mata matsala ne shi yasa.
To yanzu ina ta san kina nan ɗin?
Eh, mama ta je ta sanar da ita. Ta dai kawai cin har ta fito ta yi mashi tambayar yaya su Afra da Muhammad da Dija da Mustapha.
To zan iya cewa suna lafiya, sai dai Mustapha ne Allah ya karɓi abin shi, amma dai su ji da suna wurin Baba Dela. Neman ki ya hana na ji na dubo su.
Azatan shi za ta girgiza da jin mutuwar Mustapha, sai ya ji ta ce, tabbas jini na ya bani Mustapha babu shi, ƙarshe ma na gan shi a mafarki, Allah ya sa ya huta da jidalin da hayaniyar wannan duniyar tamu. Ina so kai min izini, ina so in je in gano su.
Ki haƙuri, sun kusa dawowa gare ki, su rayu da ke. Ina fatan ba matsala idan na nemi ai hakan.
Idan ta ni ne babu matsala, sai dai inna. Ya kake ganin za ka yi da ita?
Ki bar ta inna, amincewa ki kurum nake so.
Ta yi nufin zolayar shi, sai kuma ta fasa. Ai na ɗauka tun da ka samu wayayyen mace 'yar boko, 'yar gidan dukiya, za ka mance da ni. Sai ya yi tsaki ya magantu.
Kin ga ba sai kin kore ni ba, idan kin gaji da gani na sai in tafi.
Sai ya nufin wucewa a hasale. Allah ya huci zuciyarka, ni ba haka nake nufi ba. Haka ya saka hannu a cikin aljihu ya ɗauko kuɗi ya miƙa mata.
Ga wannan ki riƙe kafin in zo gobe. Sai ki faɗa su maman sai sun yi haƙuri da ni akan zare da zan dinga musu a gida.
Da za ka yi da sai in ce gaskiya ka bar kuɗinka. Domin mutanen nan sun gama min komai, sai dai in ce Allah saka musu da mafificin alkhairi. Katse ta yi saurin yi da cewa,
idan ban yarda ba kuma fa?
To sai in karɓa. Sai ta karɓi kuɗin suka yi sallama ya tafi, ita ma ta shiga ta sanar da su mamar abin da ke faruwa. Mama ku ta ce,
to Allah ya daidaita ku, duk da dai matsalar ba daga gare ku take ba. Ina amfanin saka idon uwar miji a gare ku, musamman ga surukai? Ai abin bai kyautu ba wallahi, da kunya ma.
Wannan kenan. Fama yake yana ta yawo da hoton Mansura, duk inda ya ga gungun mutane yakan nuna musu hoton ko Allah zai sa a dace. Sai dai shiru mataƙau, ya kuma ƙi haƙura sai ka ce ɗan anaci, ya kuma ƙi barin garin. A cewar shi Mansura tana cikin garin, don haka ya yi amarna duk rintsi da yaddan mai duka Allah za su haɗe watan wata rana. Haka kuma a kullum sukan tuntuɓi junansu da sauran mutanen da aka tura aikin binciken Mansura a baƙar gadar, domin su ma ba su zauna ba, duk wani lungu da saƙo-saƙo suna can suna karaɗe shi da neman kowa, kuma fatan shi ya nasarar damƙo Mansurar ta wurin shi, saboda ya karɓo maƙudan kuɗin da sarki ya alƙawarin bayarwa da duk mai sa'ar da ya kawo Mansurar. Don haka a koda yaushe kowannensu fatan shi bai wuce shi ya yi nasarar samun wannan tagomashi ba. Gashi a yau rana sai kwalar kanshi take yi, yana sharfa zufa. Daga can ya ji shi ta ɗaururi, ya zaro ya duba. Baƙuwar lamba ce ya ɗaga inda ake sanar da shi daga filin jirgin da ya bayar da hoton Mansura, ya garzayo ga matar da yake nema An kama ta tana shirin hawa jirgi. Da sauri ya karɓa da cewa, "Gani nan zuwa, ku tsaye, eh, gani nan zuwa, gani nan zuwa, don Allah a kula min da ita sosai kar ta gudu." Da gudun shi ya isa filin jirgin inda ya arba da Mansura din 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 din. A tsare take fa. Haka ya hamdala ga Allah da ya sa aka yi nasarar kama Mansurar. A take suka damƙa ta gare shi bayan ya yi cike-ciken takarda, bai yadda ya saki hannun Mansura ba ko da wai. Dan gani yake tamkar za ta kyafta ido ya gabata nan, don haka ya riƙe ta ram tamkar za ta tsere. A take kuwa ya kira abokin aikin shi ya sanar da su cewa ya ga Mansurar, yanzu haka ma gata a hannun shi. A take bukin ɗin jirgi don zuwa gaban mai martaba Sarki Abdulrahman don yi mishi albishir ɗin da Mansura yake tafi da kuma Gimbiya Yasmin. Suka shiga jirgi inda ya karɓi Yasmin ya rungume yayin da yake riƙe da hannun Mansura. A haka jirgi ya ɗaga ya keta sararin sabahana, awa 2 jirgi ya sauka. Wurin fita a cikin jirgin ya yi wautar sakin hannun Mansura da nufin ta sauko inda yake gyara riƙon Yasmin a hannun shi. Sai dai me, a nan Mansura ta silale, ya neme ta sama da ƙasa tamkar ya ɗora hannu ya kurma ihu neman duniya, amma babu ita babu dalilinta. Yana runguma da Yasmin, a take kira fada mai martaba ya sanar da abin da ke faruwa. Ba a rufe minti 10 ba sai ga zungura-zunguran motoci na gidan sarauta sun hallara a filin sauka da tashin jirage, aka shiga neman Mansura, amma tamkar wacce ta yi layar zana. Da dai suka ga ba za su ganta ta sauƙi ba, sai suka haƙura suka nufo gida da Gimbiya Yasmin. Sai sarki ya karɓi Yasmin ya rungume ta tare da jin ƙaunarta a ran shi. Ku rabu da Mansura, tun da dai Allah ya sa Yasmin ta dawo, to ku bar Mansura. A take aka cikawa wanda ya kawo Yasmin alkawarin shi na bashi kuɗin shi har da ɗoriyar sulallan zinariya da lu'u-lu'u. Kai, sai na ji damani ne. To dai a take silale yana godiya inda ya alkawarin sai ya nemo Mansura duk inda ta shiga a faɗin duniyan nan. Su ma sauran bai bar su haka ba, sai da yi musu alkhairi. A take jakadiya ta rangaɗa wata guda mai tsananin ƙarfi da ƙara. Da azamar ta kwata isa sashen Abida ta sanar da ita ga Yasmin can an yi nasarar ganinta, sai dai Mansura ce ta gudu ba a ganta ba. Asu kwana ta nufi sashen mai martaba ta iske shi kankama da Yasmin ɗin, ta zube tana kallon Yasmin ɗin tamkar ba ta taɓa ganin ta ba sai yau. Sarki ko yi miƙo mata. Gata, kuka ya ƙare daga yau. Ya faɗa yana murmushi, ta karɓe ta ita ma tana murmushin, ta miƙe ta baro sashen mai martaba. A daidai ƙofar shiga ta ga su duka ukun, Kilishi, Falmata da Alawiya. Ta dubi Kilishi da Alawiya ta miƙa musu Yasmin. Yaya, ga Yasmin Allah ya damun da ita. Ku taya ni murna. Haka Kilishi ta karɓi Yasmin tana mai bayyana farin cikinta. Kai, alhamdulillah Abida, mun taya ki barka, Allah ya kiyaye faruwa haka a nan gaba. Amin yaya. Wai, ikon Allah sai dai kallo, mun taya ki barka. Ke dai bari an ta Alawiya. Anya ma zan iya bacci yau kuwa saboda farin ciki? Bacci bai ganki ba wallahi, ai yanzu la haulan nan da maganin baki har ma da na sauran abubuwa kyayi, domin ko wannan zai zamanto tamkar mafari tunda ai Mansura ta gudu ba a ganta ba, domin ki ban murna karanki ya kama zaki. A cewar Falmata suka bi ta da ido. Abida ta dube ta ta ce, kin ga ban fa fiye jin zafin maganganunki ba, saboda a lokuta da yawa aikinki yakan nuna tsabar haukanki. Sai fa yanzu na gane akwai haukan a tattare da ke, domin na ga alama sajewa ke da masu hankali. Ko da yake lokacin sanyi ya fara busawa, abin ya fara taɓa ki tare da ƙwaƙwalwarki, don ba kawai mahaukata ake da su a asibiti ba, da akwai mahaukatan da suna nan a zaune a gida suke haukar su, ba sai an garzaya da su asibiti ba. Amma na ga alama naki ya fara ƙarfin da sai an fara kai ki, an kai ki psychiatry hospital. Da haka ni bana magana da mahaukata, domin ke ba sai an faɗa ba, kin taɓu. Me? Dala saurara jala malama, da sani za ki gane haukan nawa ganin idon ki Abida. Kar ki ji da wai, har yau har gobe, ke har abada gaba ɗaya. Gaba da gabanta, domin na zarta in kishi da ɗiyan bafadawa da na baduku. Da sani za ku yi damar haɗa kishi da ni, musamman ma ke za ki gane mafarki kike yi, mu je zuwa. Tabɗijan, aiko ni Abdullahi Muhammad Salbas, yadda na ji gabana ya amsa da kalmar Falmata ga Abida, yasa ba zan iya ci gaba da labarin ba, sai na ɗan numfasa. Amma ku biyo ni a dandalina na Instagram akan Salbas Official don jin yadda za a ƙarƙare da wannan badakala.
Domin kuwa lallai akwai ƙulli mai yiwuwar kuncewa. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.